An gani ko? Na 60 daidai kenan. Eh, inda iri ɗaya ne. Ash-shahidul hayy, wanda ya shahada tun yana raye, Talhatu ibn Ubaidillah radiyallahu anhu. Ana gani? Wa Talhatun fil janna. Talhatu shi ma dai ɗan aljanna ne. Shahadatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, shaidar manzon Allah cewa a lokaci ɗaya annabi ya lissafo mutane 10 'yan aljanna lokaci ɗaya, daga cikinsu akwai Talha ibn Ubaidillahi. Kullum dai muna maimaita wa kanmu wannan, kowace zomo ya ci me? Ya ci gudu. Duk wanda kaga an ce ya samu aljanna, malam ka je ka duba abin da ya yi. Ba kaɗai ka kalli aljanna kawai ya samu haka nan ba, ko ma ka duba aikin da ya yi. Tunan ne za ka gane cewa me ke gabanka. Ana ganewa? Duk wanda ya samu aljanna, don Allah ka bibiyi abin da ya yi, za ka samu cikakken bayani. Takarraja Talhatu ibn Ubaidallahi fi madrasati Siddiqi Abi Bakr ridwanullahi alaihi. Shi dai Talha ibn Ubaidillah to dai ya fito ne daga makarantar Abubakar, Abubakar na manzan Allah. Eh, annabi yana aiki, Abubakar yana me? Yana aiki. To Talha ɗaya ne daga cikin almajirai, ɗaliban makaranta nawa? Na Abubakarin Siddiq. Faqad aslama huwa wa Zubairu ibn al-Awwam wa Uthman ibn Affan wa Sa'ad ibn Abi Waqas wa Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhum. Shi dai Talha ibn Ubaidillah ya musulunta lokaci ɗaya da Zubairu ibn al-Awwam, Uthmanu dan Affan, Sa'adu ibn Abi Waqas da Abdurrahman ibn Auf. Ana ganewa? Wannan taron jama'a lokaci ɗaya suka musulunta tare da wa? Talhatu ibn Ubaidillah ala yadi Abi Bakarin radiyallahu anhu. Wannan musulunta ta zo ne ta hannun Abubakar. Bi ma'ana Abubakar ya yi sanadin shigowar waɗannan 'yan aljanna a cikin musulunci. Ana ganewa? Abubakar ne ya je yau farautarsu, suka gane musulunci, suka musulunta. Don haka duk wata ibada da za su yi, Abubakar yana samun lada. Daga cikin waɗannan mutane akwai Talha ibn Ubaidillah. Kana Talha rabi'a thalathatin aslamu. Shi dai Talha to shi ne na ukun mutane hudun da suka musulunta. Ana ganewa? Wato shi ne na hudun mutane uku za a ce kenan ko? Hausar ta ƙwace. Na hudun mutane uku. Eh? Eh. To, na uku rabi'a falafat. An samu kai mutum huɗu suka musulunta. To, da aka samu na ɗaya, aka samu na biyu, aka samu na uku, ba an samu salafa ba, to shine rabi'a salafa ɗin, shine na hudun mutane uku. Hausa ce ta ƙwace. Yawwa. To, a dai duba a gani cewa aka yi rabi'a salafatin kenan, sai da aka samu salafatin sannan. Yawwa, Hausan nan haka take, na hudun mutane uku. Eh, bala wannan ɗan larabci kaɗan ana ganin shiga shi zai jijjiga mu. To shine wato na hudun mutane uku wanda suka musulunta. Jama'a, wannan kaɗai ya isha Abubakar alfahari duniya da lahira. Eh, ba kaɗai mutane ya musuluntar ba, a'a, mutane na musamman. Abubakar na manzan Allah. Abubakar, ai in kaji wani ba haka nan ba. Eh, to kaji, idan ka ga mutum bai san Abubakar ba, to Allah ne ya jarabce shi. To kaji, a duniya in akwai wanda ya cancanta Ka san rayuwarsa bayan manzon Allah, to Abubakar ne. Domin dai rayuwarsa sarƙe take da rayuwar manzon Allah tun yarinta har girma. To kaji Abubakar na manzon Allah. Walinatrukil kalama lil batalin najmi liyarwiya lana qissata islamihi. Haka ne? Mu ƙyale ma wannan barde, wannan tauraro, mu ƙyale mashi magana, mu sake masa fagen saboda ya laburta mana yadda ya musulunta. Ai kaga waƙa bakin mai ita suka ce ta fi daɗi. Ƙala Talhatu radiyallahu anhu, Talha Allah ya ƙara masa yadda yake cewa bainama nahnu fi suqi Busra, wata rana muna kasuwar Basara, Basara ta Iraki, ana ganewa? Muna cikin cin kasuwa, idza rahibin yunadi fin nasi, sai ga wani fasto, wani fada, malamin Kirista, malamin Nasara, yana shela cikin mutane, yana yawo yana shela, ya ma'asharar tujar, ya ku 'yan kasuwa, salo ahla hadhal mausim, ku taya ni tambaya mutanen da suka halarci wannan kakar bana, suka zo wannan kasuwa, a fihim ahadun min ahalil haram, ko a samu wani mutum da ya fito daga harami Makka kenan ko? A bincika mana, akwai 'ya'yan Makka a nan, akwai mutanen harami. Talhatu bin Ubaidillah ya ce wa kuntu qariban minhu, a lokacin da yake wannan shela ina gab da shi, ina kusa da shi yake wannan shela. Fabadartu ilaihi, sai ne gaugawa ne maza na isa wurin shi. Wa qultu, na ce na'am, ana min ahalil haram, ni ina cikin mutanen harami, ‘ya'yan wurin ne, ba ni labari, me kake nema? Ni daga can nake. Idan aka ce ana neman wane ko kaza, ka zo, baka san ko menene ba, yawwa, sai dai idan mai laifi ne kai, a to wannan ka ɓoye. Amma lahiya lahiya mutum baya ɓoye garinsu, ana ganewa? Kada ka kuskura a same ka kana kyamar garinku, wai kai ɗan ƙauye kaza ne. Duk wanda baya da ƙauye to dai yana cikin tambele, a ce gawa na bai da ƙauye, ana ganewa? Eh, wato shi ɗan bariki ne kawai, ce iko sai Allah. Ina ne ƙauyen ku? Ƙauyen mu na wuri kaza. To masha Allah. Ina mutanen harami? Ya ce ga mu nan, ka gan mu. Faƙala ya ce hal zahara fikum Ahmadu? Iko sai Allah. Don Allah ka ji kalma da kalma. Wa rasulan ya ati min ba'd ismuhu, kalma da kalma. Ya labarin Ahmad ya bayyana? Kaga dai Muhammadu, Ahmadu, Mahamudu. Kaga Ahmad sigatul mubalaga ne, magana ɗaya ake yi. Idan aka ce Muhammadu, aka ce Mahamudu, aka ce Ahmadu, magana ce guda ake yi, sai dai gardama. Idan mutum yana so ya yi gardama, to fa malam ko da farin alli ya gani sai ya ce asalinsa gawayi ne. Ana ganewa? Saboda yana buƙatar ya yi mai, ya yi gardama. Shi yasa akwai waɗanda ake jayayya da su, akwai waɗanda ba a jayayya da su. Akwai wasu jayayya da su bata lokaci ne, amma akwai wasu gara a yi jayayya da su saboda batil abin da suke kai ƙaryarsu ta bayyana. To kaji wannan ya gwada ma kiristocin farko, waɗancan nasara, to dai suna da sauƙin hasada. Ana ganewa? Suna da sauƙin hasada, sannan kuma suna da sauƙin ƙarya da ƙage. Eh, yanzu za ka ga a yi abu, Kirista ba tsoron Allah, malamin coci Kirista zai fito ya faɗi abin saɓanin yadda ya faru saboda rashin tsoron Allah. A yanzu ko dai ya fito jarida ko ya fito wata kafa ya yi ƙarya, abin da ya faɗa ba haka ba ne. Ta'addanci aka yi, aka yi kisan kai, idan aka tambaye shi ya aka yi, ba zai faɗi gaskiya ba. Ni ko na tabbatar limamin masallaci a zo a samu wasu sun yi kisan kai, a ce gafarta malam ya abin ya faru, wallahi filla filla zai ba ku labarin yadda abin ya faru. Ko da abin ya shafi 'ya'yansa zai faɗa abin da ya faru. Su ko ba haka ba ne, ba ka saɓa wa ajandar coci.
Idan ga gaskiya nan, ga abin da coci ke so, za ka bar gaskiya ka yi abin da coci ke so. Shi yasa ka ga al'amura sun ƙi gyaruwa. Mutum yana da'awar addini amma ba tsoron Allah. To kaga wannan akwai alamun tsoron Allah. Da kansa yake neman afikum Ahmad, akwai Ahmad, ya labari? Faƙultu, na cewa man Ahmad, wane ne kuma Ahmad? Ni ban san shi ba. Faƙala, ya ce Ibnu Abdullahi Ibnu Abdul Muttalibi Ibnu ibn, haka ya ta lissafo nasabar manzon Allah, suna kalma da kalma yana nan a littafinsu da nasabarsa da komi. Shi yasa Allah ta'ala ce ya arifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Wannan ni'ima Annabi Muhammad wadda Allah ya aiko wa duniya, Allah ya ce suna sane da ita, musu dai kaɗai suke yi. Don manzon Allah ni'ima ne, ni'ima ne ga duniya. To wannan ni'ima da Allah ya aiko wa duniya, ya arifuna ni'matallahi, Allah ya ce sun san wannan ni'ima, amma yunkirunaha, suna musu ne kawai. Idan mutum ya san gaskiya yana musu ne, to rabu da shi ka kama aikin gabanka. Ana ganewa? Shi yasa mu a fahimtar mu yau akwai wasu muƙabala da ake yi marasa amfani. Muƙabala da suke da amfani shine irin wanda su Dr. Zakir Naik suke yi da ire-irensu, domin muƙabala ce da take kaiwa ga musuluntar waɗanda ba su fahimci musulunci ba. Ana ganewa? Amma muƙabala da wasu 'yan shi'a da wasu 'yan ɗariƙu wanda ba za su taɓa karɓar gaskiya ba, mutum ga gaskiya ya san gaskiya ce, za a ƙure shi ya ƙi karɓar gaskiya, to wannan ka rabu da shi. Ko a waye gari kai ba kai nazari ba, shi bai nazari ba, kai ba kai addini ba, shi bai yi addini ba, sai a waye gari kullum kun ƙare a raddi, kamar raddi ya ma raddi. Ana ganewa jama'a? A je a yi karatu, a ci gaba da karatu. Allah ya ji ƙanshin gumi cewa yake ku yi karatu. An fahimta ai? Su ba sa karatu, ba sa karantarwa, sai mutum ya tsokano rigima, sai a yi awa 2 a Facebook ko a WhatsApp ko ana raddi ga juna. Raddi ne galiba mara amfani, bai cika yin amfani ba. Irin wancan da za a ji a musulunta ya fi ba da fa'ida, amma wa'innan da yawansu ba su ɗauka komi, saboda sun riga sun ƙudure a rai ba za su yadda ba. Idan mutum ya riga ya ƙudure ba zai yadda ba, to me na ɓata kanka lokaci? Eh, me na ɓata kanka lokaci? Yanzu yadda muke karatun nan misali, ba karatun littafi ake ba, ka iya samun a shafin wani Facebook ana can ana muƙabala. Eh, wanda kuke muƙabalan nan shi kadai ne, ko ba yadda zai ba. To kai kuma ka bar mutum 50, 100, mutum 200 baka koyar da su addini ba. Wannan ka ga ya koma me? Ya koma ganganci. Ka rabu da shi, ka je ka koyar da me? Koyar da addini. Wannan ita ce fahimtar mu, wallahu alam. So don haka yake cewa Ibnu Abdul Muttalibi, hadha shaharuhu alladhi yadhharu fihi, wannan shine watan da zai bayyana, wa huwa akhirul anbiya'i, shine ƙarshen annabawa. Wannan shaida daga wa? Daga malamin Kirista. Ana ganewa? Ko ka san Ahmadu ya bayyana a cikinku, ƙarshen annabawa ne, shine annabin ƙarshe, sannan a wannan wata zai bayyana. Malam, ashe har watan da zai bayyana sun sani, sun san shekara, sun san wata, sun san wuri. Allah ya yi gaskiya, ya ce ya arifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha, suna sane, wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. To kaji, yakhruju min ardikum min al-haram, zai fito daga yankin harami, a nan garin ku nan zai bayyana. Wa yuhajiru ila ardin zata hijaratin sudin, zai yi hijira wata rana ya koma wani gari wanda ke da baƙaƙen duwatsu. Ana ganewa? Uhudu, ana ganewa, da sauransu. Ka ji magana dalla-dalla. Kai wani karatun a nan da yawa daga cikin musulmi ma ba su san shi ba. Amma malamin Kirista ya sani kuma bai ɓoye ba, saboda mabiyin Annabi Isa ne na gaskiya. Annabi Isa ya masa wasiya cewa ɗan uwana Annabi Muhammad yana nan zuwa bayana, idan ya zo saki shari'a ta ka hau kan tashi. Kuma ya yarda da wannan wasiya ta Annabi Isa, don haka yana neman Annabi Muhammad.
Don ya bi abin da ya zo da shi. To kaji, amma a yanzu mutumin da zai tara ma yara ayaba da lemo a gabansu, ce su rufe ido sai a kwashe, ce Muhammad ya kwashe, a sake, duk ba haka suke ba. Dole sai sun mai ƙarya, dole sai sun sa mai baƙin jini, dole sai sun sa yara sun ƙi shi, wai da haka za a ƙi annabi. Son annabi daga Allah ne. Duk yadda ka kai da son ka goga ma wani baƙin jini, ba za ka iya goga masa baƙin jini ba matuƙar Allah bai goga masa ba. Ka yi abin da ke gabanka. To kaji, don haka yake cewa ƙarshen annabawa ne. Sannan zai yi hijira zuwa ga wani gari mai baƙaƙen duwatsu, nakhilin wasu bakin. Zai je garin da yake da dabinai da ƙasa mai gishiri-gishiri, wanda ko yanuzzu min halma, wato ruwa yana fita daga wannan ƙasar, ma'ana ƙasa ce mai danshi. A nan annabi zai yi hijira ya koma wani gari. Fa iyyaka an tusbaka ilaihi ya fata, ya kai wannan matashi, tun da garinku ake magana, kada ka bari a riga ka, kai gaugawa, annabin yana bayyana ka fara imani da shi. Yanzu wannan ba yana taya annabi yaɗa addini ba ne? Tun bai ga annabi ba ko yana taya annabi da'awa. Yanzu ya samu mutum ɗaya ɗan garin, yana gamsar da shi cewa kada ka kuskura annabi ya bayyana baka bi shi ba, bi ma'ana ka zama mai mabiyin wannan annabi. Shin wanda yake cewa a bi annabi Muhammad za a waye gari kuma ya ƙi bin annabi? Ai kaga ba zai yiwu ba. Ina so ka auna wannan da ayoyin Alƙur'ani da kuma Kiristoci na yau. Alƙur'ani abin da ya faɗa akan wanda suke nasara, wanda yau ake cewa Kirista. Allah ta'ala ya ce wala tajidannahum wala tajid ko wala tajidanna, abin nan farkon ayan nake nema, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu, sai ce al yahud wal ladzina ashraku. Allah ce zaka samu waɗanda suke da tsananin kiyayya da masu imani, Yahudu da waɗanda suke bautar gumaka, mushrikai tsantsa, to ba wanda ya kai su kiyayya da musulmi. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. Zaka samu waɗanda suka fi kusa da ƙaunan musulmi su ne wanda suka ce mu nasara ne. Idan aka ɗauka nasara su ne Kirista, yanzu me muke sa rai da waɗannan kiristocin? Mu ga wani abu daga wurinsu na alamun me soyayya. Haka ne ko ba haka ba? Wannan abin da Allah ya faɗa, mu a Najeriya idan ka kalli kiristan Najeriya, kuma musamman kiristan Arewa, to za ka iya ƙaryata abin da Allah ya faɗa. Saboda dai abin da za ka gani a gurinsu ƙiyayya ce ga musulunci, ƙiyayya ce ga musulmi, baƙa ƙiyayya. Ana ganewa? In dai su ne za su koma ma'auni, to za ka ƙaryata Allah. Amma da za ka tafi wuraren Falastinu misali, ka je ka tadda Kirista a Falastinu da musulmi a Falastinu sun haɗa kai suna yaƙi da Yahudu, za ka ce eh, Allah ya yi gaskiya. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Ko dan me yasa suke kaunan mu? Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhban. A cikin su akwai malamai masu tsoron Allah, qissisai, wa ruhban da masu ibada, wa annahum la yastakbirun. Qur'ani ne fa yake magana kan Kirista jama'a, wa annahum la yastakbirun, ba girman kai. Har Allah ya faɗi can gaba ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka ji abin da Allah ya saukar wa manzo annabi Muhammad na alqur'ani, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, idanunsu za ga suna hawaye kamar yadda Najashi da 'yan majalisarsa suka yi. Tafidu min ad-dam'i saboda me? Mimma arafu min al-haq, domin sun ji wani annabi ya zo yana ƙara tabbatar da gaskiyar da suke a kai. Kuna ganewa jama'a? To me yasa mu kiristan Najeriya ba su ƙaunar mu? Dalili shine ba kiristanci suke ba, kwangila suke ta wasu mutane waɗanda suka ɗora su akan ƙiyayya da mu. Ana ganewa ai? Idan da yau za mu daina addini, su ma za su daina. E, duk abin da muke yi shi suke kishiyantar mu akai. Jama'a kuna fahimta wannan? Duk abin da muka ɗauko muna yi, za a ga suna kishiyantar mu, za a ga suna kishiyantar mu. Idan da za mu bari, to su ma bari za su yi. Yau da za mu ce muna so ‘ya'yanmu su riƙa sa hijabi a makaranta, sai su fito su ce su ba su yadda ba.
Bi ma'ana duk abin da muka ce eh za su ce a'a, saboda su 'yan kwangila ne na wasu mutane. Shin kun fahimci matsalar? Ashe kaga da addinin suke yi, to da za ka samu ƙiyayya tsakaninmu da su ba ta. Domin Allah ba zai faɗi maganar da ba haka take ba, ba zai yiwu ba. Ana ganewa? Za ka samu waɗanda suka fi kusa da ƙaunan musulmi da ƙaunan masu imani, allazina qalu inna nasara. Wannan aya haka take, aya ce muhukama, tana aiki tun da, tana aiki yanzu, tana aiki nan gaba. Jama'a muna gane wannan. Idan ka ga mutum saɓanin haka, to ka bar shi a ɗan kwangila. Domin ko da fadan Najashi ka koma, me ya faru da farko? Da aka wayi gari malaman fadan Najashi sun karɓi kwangila hannun Amru ɗan As. Ai da kuma karanta, sun karɓi wani abu sun sa aljihu, suka fara ƙiyayya da musulmi ba tare da sun sani ba. Ana ganewa? Su suna ƙoƙari ne su ci kuɗin kwangilarsu da suka karɓa da kyaututtuka. Kwangila ce amma da sunan kyauta. To tun da haka ne sai suka kama faɗa da su. Daga baya da gaskiya ta bayyana sai suka karɓi mai gaskiya, dole suka koma ma gaskiya. To waɗannan yanzu suna halin kwangila ne. Ko da musulmi ne ya je karɓo kwangila, kamar yadda 'yan shi'a ke karɓo kwangila, ana ganewa, ire-iren tsarin su Abdul Jabbar, duk wanda ya karɓo kwangila za ga yana kare ƙarya da gangan. Ɗabi'a ce ta ɗan kwangila, kwangila addini fa nake magana, da kwangila imani. Ɗabi'a ce ta wanda ya ɗauko kwangila ya kare abin da ya ɗauko kwangila. A nan za mu fahimci abubuwa da yawa. Ya kai yaro, kada ka kuskura a riga ka yin imani da Annabi Muhammad. Yanzu an samu malamin Kirista yana taya Annabi da'awa tun kafin ya gamu da Annabi. To kaji, shi yasa wanda ya karatu ya saba da wanda bai yi shi ba. Ana ganewa? Don wanda ya karatu da ya ga kana abu zai san class, ajin da ka dace ya aje ka, ajin 'yan kwangila ko ajin jahilai ko ajin wawaye 'yan asabi, ajin da ya dace da kai can zai kai kai aji. Saboda yana da me? Yana da tarihin ire-irenka, ya san inda ka fito da inda ka sa gaba. Shine bambancin mai karatu da wanda ba mai karatu ba. Qala Talha, a nan ne Talha ya ce fa waqa'at maqalatuhu fi qalbi. Ai ko zancen wannan malami na nasara sai ya samu gurbi ya fada cikin zuciyata. Nan take na ji maganar shi ta shiga mun rai. Fabadartu ila matayaya, nan take ne sauri na yi gaugawa zuwa ga abun hawa na matsayaya, abun hawa na matsiya, mun sha karanta shi da ku. Farahaltuha, na kwance ta, haka ne ko? Wa kallaftul qafilata wara'i. Ayarin da muka taho tare ban jira sai ranar da za su koma ba, sai na kama hanyar gida. Wa'azin wannan malami yayi me? Ya shiga, yayi tasiri, matashin ya gane. Nan take na bar batun kasuwanci, na kwance abin da zan kwance, na kama hanyar gida. Wa madaitu hawiyan ila makkata, na tafi cikin sauri zuwa ina? Zuwa garin Makka. Falamma balagtuha, a lokacin da na iso garin Makka, qultu li ahli, sai na ce wa dangina, akana min hadathin ba'dana fi Makka? Bayan mun bar garin Makka akwai ɗan wani tururi da ya taso, wani abu ya faru? Ana ganewa? Me ya faru bayan tafiyanmu? Ƙalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa akwai matsala ta taso. Lokacin da kuka yi tafiya wata matsala ta taso. Kama Muhammad bin Abdullahi, an samu Muhammad dan Abdullahi ya miƙe, ya zu'umu annahu nabiyyun. Kaga su ma 'yan gidan ba su yadda ba kenan ko? Yana raya cewa wai shi ma annabi ne. Kaji abin da ya faru baka da. Wa qad tabi'ahu Ibnu Abi Quhafa, amma ba wanda ya yarda da shi sai abokin shi Ibnu Abi Quhafa. Wa kenan? Abubakar. Da kaji suna wannan magana, kalma ce ta wulakanci. Ana ganewa? Ibnu Abi Quhafa, idan ana so a soki Abubakar sai a ce haka. Shi kaɗai ya yarda da shi, ai Abubakar, wato Abubakar kenan. To kaji malam Abubakar ɗin nan ikon Allah ne. Ana tarihin wani sahabi sai Abubakar ya shigo. Eh? A cikin sahabi 10 da za a yi tarihi, Takwas sai kaga suna Abubakar. Abubakar na manzan Allah, maso uwa ya so 'ya'yanta. Eh, duk mai son manzan Allah ya so Abubakar. In dai kana son Annabi Muhammad, to dole kana son Abubakar. To kaji haka karatun yake. Qala Talhatu, Talha ya ce wa kuntu a'rifu Ababakarin. To sai aka kira mutumin da na san shi farin sani, na san Abubakar sarai. Faqad kana rajulan sa'alan muhabbaban mawti al-aknaf liqaumihi. Mutum ne da wato mai sauƙin kai, muhabbaban, wanda yake son jama'a, wanda ake ƙaunarsa, wanda kuma yake da sauƙin hali ga mutanensa. Shine mawti al-aknaf, wanda yake da sauƙin hali, wato sauƙin mu'amala. Ana ganewa? Abubakar da sauƙin mu'amala ga mutanensa, kowa ya san shi a haka. Allah ya yi shi da kyakkyawan hali. To kaji, wa kana tajiran za khuluqin wastiqama. Abubakar ya kasance ɗan kasuwa ne, amma fa mai halin ƙwarai da alkawari da daidaito. Ana ganewa? Mutum ne tsayayye, mai tsayuwa kan gaskiya, haka yake. Wa kunna na alafuhu, kai mukan saba da shi, domin manzon Allah ya ce almu'minu ilfun ma'aluf. Ko na tsallake? Annabi ya ce mumini ilfun ma'aluf, mai sabo ne da ake sabawa da shi. In dai mutum mumini ne, za ka ga yana da sabo, ana sabawa da shi. Mutumin da baya da sabo, to ya rasa wannan siffa daga cikin siffofin mumini. Ana ganewa ko? Ka zama mutum mai sabo wanda ake sabawa da kai. Wa kunna na alafuhu, mun saba da Abubakar. Wa nuhibbu mujalasa ko majalisahu li ilmihi bi akhbari Quraish. Muna son zuwa makaranta Abubakar tun a jahiliya, saboda Allah ya ba shi ilimi na sanin Qurayshawa. Abubakar ya san Qurayshawa. Da ka ce wane, zai ce dan wane kenan, jikan wane kenan, jikan wane kenan, sai ka ce ya tsaya. Idan ka tashi kuma ka ɗauko wani can a wani gida, sai ce dan wane kenan, jikan wane kenan, jikan wane, sai ka ce ya tsaya. Haka nan ka tsallaka wani gida, Abubakar Allah ya bashi wannan. Mu yanzu mutum ka ce tsallake kakan shi ka gani, sai a ji kunya. Daga kakan shi da ya haifi babansa da waya tsallake sai ɗaiɗai. Yawwa, sai ɗaiɗaya. Ce ka zo nan, wane ne baban kakanka? Eh, sai i kama za ana tambaya, yana tambaya. Kuma ba za a ce an yi laifi ba dan ba a tashi an ga ana haka ba, amma abu ne mai kyau ka dasa wannan tarihin yau, ka fara daga kan mahaifinka, ya zama ka aje wa 'ya'yanka labarin mahaifinka da labarinka da wanda zai zo. Aƙalla nan gaba za a samu al'ummar da take da tsari na sanin abin da ya shafi tarihi da ƙa'idojinsa. Ana ganewa? Abu ne mai kyau, Allah ya taimake mu. Abubakar Allah ya bashi sanin Qurayshawa wa hifdhihi li ansabiha, gashi ya haddace nasabarsu, wane dan wane. Famadaitu ilaihi wa qultu lahu, nan take na lallaba wurin Abubakar, ina zuwa na ce masa, a haƙƙan ma yuqalu min anna Muhammad ibn Abdullahi azhara nubuwa, shin da gaske ne abin da na ji ana faɗe cewa Muhammadu dan Abdullahi ya bayyana annabtaka? Haka ne? Wa annaka tabatahu, kuma ka bi shi? Aka ga neman bayani yake ko? Haka ya faru? Qala na'am. Abubakar ya ce ƙwarai kuwa, yadda ka ji labarin nan to haka yake, ya bayyana annabtaka, na yadda annabi ne. Shikenan, ya bayyana shi annabi ne, ni ma na yadda annabi ne, na bi shi. Wa ja'ala yaqussu alayya min khabarihi, nan Abubakar ya ci gaba da bayyana min labarinsa. Wa yuraggibuni fi dukhuli ma'ahu, Abubakar yana ban labari, yana kwadaitar da ni shigowa wannan addini. Yanzu an samu wa'azin mutum nawa? Mutum biyu. Wa'azin wancan rahibu da wa'azin wa? Abubakar. Ko ba haka ba? Su biyu kowa ya kira shi zuwa ga wannan addini. Fa akbartuhu khabarar rahib, nan na bashi labarin wannan wa? Wannan malami, wannan fasto, wannan fada. Na ce kaji kaji kaji, Abin da ya dawo da ni gida don wannan maganar ma na dawo, saboda abin da ya faɗa. Fadahisha lahu wa qala, Abubakar ya yi mamaki, ya ce halumma ma'i ila Muhammadin litaqussa alaihi khabarak. Ka biyo ni mu je wajen manzon Allah don ka laburta masa labarinka da kanka, abin da ka jiyo a can waje. Walitasma'a ma ya ƙulu, idan ka gama labarin to ka ji ƙarin bayani daga manzon Allah. Walitadkhula fi dinillah, sannan ka shiga addini. Ba abin da ya fi daɗi irin ka ji wani wanda baya kan abin da kake kai yana gaskata abin da ka faɗa. Ana ganewa? Duk wanda zai fito ya ce maganar ka gaskiya ce, bai kai a ce wanda baya yin ka, baya kan abin da kake yi, bai yarda da abin da kake yi ba, amma ya fito ya ba da shaida a kanka cewa abin da kake kai gaskiya ne. Wannan ya fi komi daɗi. Ana gane wannan ai? Ya fi komi daɗi. Don abu ne mai wahala sai imanin gaske. Abin da wane ya faɗa gaskiya ne, abin da wane yake akai gaskiya ne, wannan sai imani. Idan imani ya rauni, malam mutum baya iya haka. To dai ga nan. Qala Talhatu famadaitu ma'ahu ila Muhammadin. Nan take na bi shi aka tafi wajen Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa arada alayya al-islam. Muna zuwa sai annabi ya bijiro min da musulunci. Wa qara alayya shay'an min al-Qur'an. Ya karanta min wani ɓangare na al-Qur'ani, domin da'awa sai da hujja. Idan ba hujja ba me ba da'awa. Wa basharani bi khairayyi dunya wal akhirah. Manzon Allah ya mun bishara cewa za a samu alkhairin duniya da na lahira. Ana ganewa? Idan aka bi wannan addini za a samu alkhairin duniya da na me da na lahira. Wannan alkawarin na manzon Allah ya tabbata. Ya tabbata. Alkhairin duniya da alkhairin lahira sahabbai sun same shi. Ya tabbata. Illa dai muna gaskatawa, mun yarda. Nan ne wahala take ko? Mu abin da muke so yanzu, mu musulunta yanzu mu shiga aljanna yanzu, mu musulunta yanzu mu ga sakamako yanzu, ba zai yiwu ba. Allah ta'ala ce ba zan ƙyale ku ba sai na girgiza, na tankaɗe, na rairaye, a ware datti a zubar, sannan a ware mai amfani a tafi da shi. In ba haka ba ai ba za a gane ba. Ko kawai da kowa ya ce ya musulunta, da munafukai da fasikai da wada ba, kaga ba zai yiwu ba. Allah ta'ala ce hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, ta yumayyiza al-khabith min at-tayyib, har sai Allah ya tankaɗe nagari, ya tankaɗe datti ya zubar. So don haka abin da ake cewa za a samu na alkhairin duniya, sahabbai sun gani. Wasu sun zama gwamnoni, wasu sun zama masu arziki, wasu sun zama abin da suka zama a wannan duniya. Fashara Allahu sadari ilal Islami, Allah ta'ala ya wanke zuciyata, nan take na karɓi musulunci. Ana ganewa? Dalilin wa? Dalilin Abubakar, shi ya ɗauke ni ya kai ni wurin manzan Allah. Ana ganewa? Wato akwai wani abu da ya kamata mu riƙa kula da shi, musamman ƙabila Hausa Fulani. Yana daga cikin dalilin wasu manyan 'yan boko da manyan 'yan siyasa, ana ganewa? Ba su so su ɗauki mutanen mu su musu hanyar arziki, ko su musu hanyar aiki, ko su kai su wani wuri. Mafiya yawa a dai abin da ya shafi yankin Hausa Fulani, duk mutumin da ka ɗauko shi ka kawo shi jikinka don ya ci gaba, ƙarshe kai zai maida ka maƙiyinsa. Wanda ko wanda ya ci kaɗa, idan aka ce mutum ya ci kaɗa, to kamata ya yi wanda ya zama dalilin ci gabanka, to kada ka manta shi iya rayuwarka. Ana ganewa ai? Wanda ya zama dalilin ci gabanka, wanda ya zama dalilin musuluntarka, ko dalilinka na samun aiki, ko dalilinka na samun makaranta, ko dalilinka na samun jari, ko dalilinka na samun rumfar kasuwa, wanda ya zama dalilin ci gabanka, Bai dace ya zama abokin faɗanka ba. Matsayinsa matsayin uba ne a wurinka. Ana ganewa? Idan ba za ka iya kyautata mashi ba, kar ka munana mashi. Wanda kaga wannan shine matsala Hausa Fulani. Ku kallo tun daga 'yan siyasa. Duk wanda ya ɗauko wani, duk wanda ya ɗauki mataimakin shi ya bashi ya zama gwamna, sai duniya ta ji su. Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ya ɗauko mataimakinsa ya ce zauna ka zama gwamna, yana da wahala su shekara 2 suna shiri. Sun zama kenan me? Abokan faɗa. Har faɗan sai ya zo ya shafi jama'a. Dawo wajen 'yan kasuwa, wani ma kai za ka ba shi jari ya fara juyawa, sai ya koma inda ka kai shi ana ba shi kaya, sai ya koma ya soke ka a wurin. Ana ganewa? So yake cire ka a wurin shi ya shiga wurin. Wannan fa ina faɗan halinmu ne jama'a. To hatta cikin addini ana samun wane shi ya dalilin ɗaga wane, sai imai da wane abokin faɗansa. Ya koma inda yake gudanar da wani abu yana suka shi, yana girbe mai kafafuwa, ya ga ya zubar da shi, ya zubar da mutuncinsa. To duk wanda ya irin wannan a duniya da lahira ba zai amfani ba, ba zai amfani ba, kuma ba zai ga da kyau ba. Don haka ya jama'a, mu gyara ɗabi'unmu. Waɗanda ba mu ba, in fara ma misali da Yarbawa. Malam, wani zai tashi buki, to wannan bukin nashi yakan zama mashi gobarar titi gara da aka yi. Ana gane waye? Wannan ya zo ya faɗi gaban shi ya kwanta ƙasa ya kawo gudunmuwa. Wannan ya faɗi gaban shi a ce wannan fa, ya ce shi ya koya mai mota. Wannan fa shi yasa aka ba shi taksi yana tugawa. Wannan fa shi yasa aka mai kaza. Wannan fa, duk wanda ya taimake su, to ran nan za ka gane ya taimaki mutane. Amma mafi yawa mutanenmu, wani zai koyi sana'a a hannunka, ka koya mai yin ƙofofi ko kafinta, malam sai a yi mutuwa gidanka ya ƙi zuwa. Hausa Fulani nake magana. Ba ruwan shi da kai, ba abu don Allah kai mashi. To ba Allah ya ce hal jaza'ul ihsani ko ba haka ba? Hasan wani zai kawo ai don Allah kai. To kuma shi kai Allah bai ce kai wani abu ba, ko bai gaya maka haka ba? Ai musulunci muke ko? To ga aya, hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam ce man sana ilaikum ma'rufan, wanda ya kyautata maka fakafi'uhu, ku biya shi. Duk wanda ya maka wani abu a rayuwa, ka yi ƙoƙarin ka maida mai irin abin da ya maka. Sai annabi ya ce fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi, idan ba ku samu abin da za ku biya shi ba, to ya ce fada ulahu, ko ku yi masa me? Ku yi masa addu'a. Ba ku tsine masa ba, ba ku yi masa tawaye ba, ba ku zama abokan faɗansa ba. Malam, wannan addinin da kaga muke kurarin muna yi, to fa ya ƙare ne a aure da ƙara aure. An fahimta ai? Amma dokokin shari'a mun yi watsi da su kamar ba musulmai ba. Idan kuma an faɗa mu ce an zage mu, ba haka muke ba? Eh? Ko ɗan siyasa ne kai, ko malamin addini ne kai, kowane gefe kake, in gaskiya ta zo a kanka a kanmu za mu faɗe ta. Domin wannan abin so muke a gyara, a yi gyaran hali, mu gyara halinmu. Mafi yawa ba mu da kirki. Shi yasa wani da ya ɗauke ka ya kai ka ka tozarta shi, gare ya bar gurin haka nan. Su ko waɗancan ya san duk wanda ya ɗauko ɗan uwansa yana da garanti ba zai masa tawaye ba. Eh? Ko me ya zama yana cewa mai gidansa ne. Ai shi yasa waɗancan a yanayin ma siyasar su akwai wanda yana iya cire gwamna. Ko ba haka ba? Sai yanzu ba kai za a ba tiket ba, wani za a ba. Kuma wanda ba a bashi tiket ɗin ba ya haƙuri ya zo a tafi da shi a bi wanda aka ba. Shi ba gobe in wata dama ta samu sai a kira shi. Ba haka suke ba? Mu waye isa ai haka? Ka gaya man wanda ake ganin mutuncin sa ma tukun. Eh? Kowa babba ne. Ai ko za mu ci wahala. Duk al'ummar da kowa babba ne a cikinta, malam, wannan al'umma a watsa take, a tarwatsa take, in dai kowa babba ne. Kuma da ba wani abu ba ne girma, face a ce maka ka bari, kana so ka yi a ce ka bari, kuma ka ce na bari, saboda me? Saboda girma.
Kai malam, mu har yanzu muna gardama ganin wata. Yanzu haka akwai wanda bai yarda da kirgen sarkin musulmi ba, shi ma so yake kawo nashi, miskini. Shi ma so yake abu nashi. Sarkin musulmi ya yi kuskure, kai ne kai daidai, to mu ji daidanka. Wace irin al'umma ce wannan? Allah ya sa mu gyara. To mu je. Daga nan yake cewa wato wa qasastu alaihi qissata rahiba Basra ko Busra ko na bashi labarin wannan fasto mutumin Basra, fasurra biha sururan ba da ala wajhihi. Manzon Allah ya yi farin ciki da wannan labari, wanda labarin ya bayyana, wato farin cikin ya bayyana fuskan manzon Allah. Malam, sahabbai sun rayu suna sa manzon Allah farin ciki. Thumma a'lantu baina yadayhi shahadata an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Talhatu Ibnu Ubaidillah ya musulunta, ya ce nan ne na bayyana la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fa kuntu rabi'a thalathatin aslamu ala yadi Abi Bakarin. Kaga har yanzu bai yadda mai gidansa ba ko? Yace sai na kasance na hudun na uku da suka musulunta a hannun Abubakar. An samu uku, ni ne na huɗu. Walamma alima ahlihi bi islamihi junna jununuhum. Haba, dangin Talha suna jin labarin ɗansu ya musulunta, junna jununuhum, ai haukansu sai ya motsa, hauka ya motsa. Wa tasha aqluhum, hankalinsu ya burkuce, ya tashi, hankali ya burkuce. Wa samuhu su al'azabi, nan suka ci gaba da ɗanɗana masa azaba. Malam, duk lokacin da ka sani cewa wanda za ka saba mawa ya fi ka ƙarfi, ana ganewa, za ka zo da wani abu, za ka saba ma wasu mutane, kuma mutanen da za ka saba musu sun fi ka ƙarfi, to dama ka shirya shan wahala, ko ba haka ba? Amma dole za ka sha me? Za ka sha wahala, saboda za ka saba wa mai ƙarfi, shi ko ba zai ƙyale ka ba sai ya yi ƙoƙarin murɗa ka. To kai kuma sai ka shafa wa zuciyarka ruwan sanyi, kai niyya cewa za ka yi haƙuri. Eh, khirash ko yake cewa bainama kuntu as'a baina Safa wal Marwa, wata rana ina tafiya tsakanin Safa da Marwa, wa idha unasin kathirin, sai ga mutane da yawa, unasin kathirun, suna da yawa, yattabi'una fatan uthiqat yadahu ila unuqihi, suna biye da wani yaro matashi wanda aka ɗauki hannayensa aka haɗa da wuya aka ɗaure. Ana ganewa? Wani yaro matashi an ɗauko hannayensa an ɗora a wuya an mai mummunan ɗauri, ya ɗauri da kyau. Wahum yuharwiluna wara'ahu, suna sauri a bayansa, suna sauri suna bin bayansa. Wa yadfa'unahu fi dhahrihi, suna tunkuɗa bayansa, wannan ya tangaza shi haka, wannan ya ingije shi. Ko wa yadribunahu ala ra'sihi, suna dukan kansa, suna maka kansa. Kai wane mutum? Wa khalfahum ra'atun ajuzun tasubbuhu wa tasihu bihi. A bayansa akwai wata mata tsohuwa, zaginsa take, ihu take masa, tana masa kyara, tana zaginsa, tana faɗin munanan maganganu. Ana ganewa? Yawwa, ba wai kai ba ne ko ba kanka aka fara ba. Ba yadda za a yi ka fahimci sunna, iyayenka ba su fahimci sunna ba, kuma ka ce za ka yi faɗa da su, ya zama wauta. Ko dukanka suke yi, dole kai haƙuri da su. Fa innahum la ya'lamun, ba su sani ba ne. Eh, idan suka sani har ma taimaka maka za su yi a kai, amma ba su fahimta ba ne. To kai kuma ba za ka riƙa 'yan bida'a ba. Ana ganewa? Ka riƙa ce musu 'yan bida'a, kai kuma wawa ko? Hato shine mana mutumin da bai gane ba kana aibata shi kuma ga matsayinsa. Kasan wasu haka suke yi, ce baba ai dan bid'a ne. To kaji misali, mutum baban shi ya ce za a yi taron suna, idan bai zo taron sunan nan ba sai ya tsine masa.
Shi wallahi sai dai ya tsine mun, ba za ta kama ni ba. Kaga wauta ko da rashin ciwon kai. Ka je ka zauna a gaba, daidai gaban liman, ka yi zaune. Ba haramun ba ne, wani abu ne da ake na al'ada, tsananin shi bai kai da kake magana ba. Ya ganka a wurin, ransa ya masa fari. A hankali a hankali, kai akwai abubuwan da ba sai kun matsa ba. Matsala tana nan a aƙida, ko ba haka ba? In aka wayi gari nan matsala ce ta aƙida, to kaga daga nan menene? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun. Kana da nasi, amma taron suna mutum yana faɗa da babansa saboda wauta, wai wai shi ba zai je taron suna ba, in baka zo ba sai na tsine maka. To ka je ka zauna taron suna. Ko gora ake raba, ka tashi ka raba gora. To sai mai kuma an gama, ba shikenan ba? Eh, kai da kake da aiki gabanka, so ake gaba ɗaya kai ƙoƙari su gane ta kyakkyawan hali da dubara mai kyau. Amma malam, ana yin abu ai daga lokacin da ka nuna mai kai ma oga ne a gidan, ai an zama abin nan, yanzu ya zama opposition kenan da opposition. Dan menene ake cewa da Hausa? Dan adawa da dan adawa. Ba daidai ba ne. Ce ni gidana ana sadaka uku, ana sadaka bakwai. Ce to baba, in an tashi sadaka ukun ka zo, in an tashi bakwai ka zo, in an tashi 40 ka zo. To sai me? Ba shi ne nukuɗa ko inda ya kamata a samu saɓani tsakaninka da shi ba, tunda ai ba zuwa suka yi bautar gunki ba. Ana ganewa? Amma kama a birni misali inda akwai fahimta, ko ka in ma ya fahimta asalan ma ba zai ce kai ba. In ya fahimta bai cewa kai. Amma mutum ya kalli iyayensa yana cewa jahilai ne, wannan kuskure ne daga cikin abin da ya sa da'awar ta samu tasgaro. To amma kuma ta wani gefen za ka ba mu uzuri don ba mu iya da'awar nan ba, mun shige ta ne kawai da ka jumping kuke ta kome aka yi aka fada. Yawwa, Allah ta'ala ya fi an yi kurakurai, ai ta rigima da mutum, wani ma a sa isaki matarsa, kaga an yi asarar mata, inda ya ci gaba da tafiya da ita dole sunna za ta yi. Tana sun, kai kana sunna, ƴaƴanta na sunna, ba dole ta yi sunna ba. Kai kana sunna, ƴaƴanta suna sunna, to kuma sai me? An gama. Allah ya sa mu gyara. Sai ga matashi, tsohuwa tana bi tana zagin sa. Fa qultu, nace ma sha'anu hadha fata, shi ko wannan yaro me ya faru da shi? Wannan matashi me ya same shi? Fa qalu, suka ce hadha Talha ibn Ubaidillah saba'a. Wannan yaro, wannan matashi Talha dan Ubaidillah kenan, ya kafurta. Yaro ya kafurta. Saba addini, kai ka ji magana. Don Allah irin wannan kalmar saba ma'ana kafara. Ana ganewa? Ya kafurta, ya ba addini. Wata bi a gulama bani Hashim. Nan take aka zago mai gidan nashi ba, aka zago manzon Allah. Ya bi yaro gulam dan shekara 40 da ɗori ake ga wannan magana. Kai an taba zagin ka ne a da'awa? Ya bi yaron gidan Hashimawa, dan yaron nan na gidan Hashimawa. Ka kusan ko yanzu dan shekara 40 ai dattijo ne, a yi komi da shi ko? Amma gulam ake cewa annabi gulam. Kalma ce ta wulakanci, da gangan suke yi. Ba shi ba da aka ce ya kafurta, ya bi yaron gidan Hashimawa. Ka kusan wannan magana mutum ya faɗe ta da gangan yana musulunci, ya gama kafurta, can kafur kafur ya je can ƙarshe. Ai ba a cewa annabi haka nan, bai yi wa. To amma gashi ya kafurta, ya bi yaron gidan Hashimawa. Subhanallahi, Allah ya fi musu. Eh, to kaji wannan kalma wulakanci ce. Faƙultu, sai na ce wa man hadhihi al-ajuzu allati wara'ahu, ita kuma wannan mata da take mashi abin nan, take ta zagin sa ba. Kalu, suka ce hiya sa'abatu. Kai lalle sa'abatu ce, subhanallahi. Sa'abatu, sa'ab ba shine wahala ba, sa'abatu wahala, sunanta wahala, wuya. Eh, ita ce as-sa'abatu bintul Hadrami ummul fatah, ita ce uwar yaron wannan matashi. To uwar shi kenan mai bin shi tana zagi. Ƙarshe nan zaka kewaya ba a taɓa samun wanda mahaifiyar shi ta zage shi don ya shiga izala ba. Eh, yau a ce ka shiga izala, kana ƙungiyar izala ko kana ahlus sunna, gari ya waye ka share wa mahaifiya ɗaki, ka wanke mata kaya, Kai mata ɗinki, ka ba ta abinci, kai mata magana mai daɗi, za ta ce madalla da izala da ta shiryan man da ɗana. Ana ganewa? Uba zai ce madalla da izala da ta shiryan man da ɗa, ba sai na tura shi gona ba, ba sai mun yi gardama ba, bai gani na da kaya banne da su, ba a wayan gari ya kasa gaida ni. Jama'a kuna ganewa? Amma ka je ka sa nisto sak, ka saki geme, kuma ka rena uba. Me kenan wannan? Gara ba kai ba, don baka taimake mu ba. Ka sa ɗan gilallen wando kuma ka rena mutane, kana ɗan yawo da ɗan kum, kana shace geme, kai ga babba. Baka sani ba ne, kai ne aka haifa tsirara ba wando, suka taimaka ma da wando. In aka fara ma tonan silili za ka gane baka da wayo. Ka zo kana wani wai kai yanzu ka yi gemu, gemun ka to me amfani shi? A zo a yi ta rigima da yara wasu zama ahlus sunna. Ana sunna ne da rashin kunya? Ba a yi. Kai ne za ka yi haƙuri da wanda bai sani ba. Ko? Ya Allah ka yafe wa mutane na, ba haka annabi ke cewa ba, fa innahum la ya'lamun. Ba su sani ba ne. Ya Allah a gafarta musu, ba su sani ba ne. Ai sai kai koyi da annabi. A toya garin ya ce a'a, a jirkice garin ya ce a'a, a darkake sai ce a'a. Yau manyan limamai nawa ne a wa'annan garuruwan da ake jifan annabi? ‘Ya'yan sun zama limamai, sun zama malamai, sun rubuta littafai, gashi muna amfana. Ashe kaga haƙurin shi ya zo me? Mutum nawa ne daga garin suka taya shi yaƙi inda an kashe su ba? So don haka aka ce wannan ita ce uwar yaro. Thumma inna Naufala ibn Khuwailid, wani mutum da ake kira Naufal dan Khuwailid, al-mulaqabu bi asadi Quraish, ana ce mai zakin Qurayshawa, qama ila Talhata ibn Ubaidillah farabatahu wa qayyadahu fi hablin. Bayan daurin da aka yi wa Talha, ya sake tashi ya mai ɗauri na musamman, ya sake ɗaure shi jikin wata igiya kamar dai ɗan biri. Wa qayyada ma'ahu Ababakarin ko As-Siddiq, ya ce wanda ya koya ma musulunci ma Abubakar, bari mu damƙo shi. Aka je aka kamo Abubakar. Shi wa mutum yana so ya yi musulunci, yana tsoron ɗauri, yana so ya yi musulunci. In dai kana tsoron ɗauri, wallahi ka yi nan, musamman in za ka dawo musulunci. Annabawa su sha ɗauri, kai a kasa ɗaure ka. Annabawa su sha kisa. Idan kaga kai kana da'awa ana ɗan sa ma zuma a baki, to malam da'awa kake ilaji bi gairika, kana kira ne zuwa ga wasu mutane. Yi kira zuwa ga Allah ka gani, ka rabu da kowa kai kira zuwa ga Allah, za ka ga cewa ba a yi da kai. Shi ne ka'ida. Da'awa asalinta wahala ake sha. Ina wanda ya koya maka musulunci? Abubakar, a damƙo shi. Wa qaranahuma ma'an. Wannan mutum da ake kira Asadu Quraish ya ɗaura Abubakar tare da almajirinsa Ɗalha wuri ɗaya. Wa aslamahuma, nan huma ne, ko kuma ita igiyan wa aslamaha in igiya ake magana, amma wa aslamahuma ila sufaha'i Makka, ya miƙa su zuwa ga wawayen Makka, li yadhuquhuma ashaddal azab. Yawwa, an gani ko? Don a ɗanɗana musu tsananin azaba. To kaji sufaha, ai mun gane magana. Aka ɗauke su aka miƙa su ga wawaye. A duk lokacin da ake so a ci mutuncin masu mutunci, ana yin amfani da wawaye ne don cin mutuncin masu mutunci. Ana ganewa? Zan ɗan dunkule mana, kowa ya san maganar. Ka ji matsayi irin na Malam Daurawa, ai mun ga matsayinsa, malami ne na duniya, babu ƙasar da ba a kiran shi wa'azi da karantarwa, kuma a duniya ba inda ba a sauraron karatunsa. Kowa ya san Malam Daurawa malami ne alami na duniya. Da aka tashi mai rashin kunya da rashin mutunci, kaga ai yarinya ce karama, wasu na tsammanin yarinyar ra'ayinta ta faɗa. Ka je ka duba. Ana ganewa? Wannan rashin kunya, to iyayen gidanta sun bayyana kansu, ko ka ce ma suna bayyana kansu abinda yarinyar ta yi. Tunda kaga zagin ya wuce kansa ya tafi kan mahaifiyarsa. Karatu fa yake yi, yana faɗar ilimi, Magana daga Aliyu dan Abi Talib. Wannan yarinya tana iya zagin Aliyu dan Abi Talib, ba matsalanta ba ne, saboda wawuya ce ita, tana daga cikin sufaha, tana daga cikin wawaye. Ita bata ma san abin da ta yi ba sai daga baya. Jama'a na gane wannan, saboda inna ma ya ariful fadli li ahli fadl zawil fadl, kadai wanda ya san mutuncin mai mutunci sai mai mutunci. To ita ko yarinya ce ga ta nan yar tasha, ba tarbiya, babu horo, ba saiti. Ta zo ta yi waɗannan kalamai marasa daɗi. Bayan ta yi wannan maganganu da ta yi, to dai ni a fahimta ta ba sai malamai sun yi mata ca ba, bai fi a samu mutum ɗaya ba wanda zai mata wankin babban bargo ya aje ta a gefe a ci gaba da aiki. Ana ganewa? Shikenan. To amma sai malamai suka yi mata yawa, sai aka samu hatta daga cikin ire-irenta sun gano bata kyauta ba ko? To abin da ya bani sha'awa na ji daɗi shine fitowa da wannan yarinya ta yi, ta ce ta yi kuskure, ta faɗa a sautin audio kuma ta taho ta yi bidiyo. Duk mutumin da ya saba mana ya ce ya yi kuskure, to mun ƙyale shi, duk da abin da ta yi ya mana zafi. Saboda me? Ba irin ta ya kamata ta yi magana akan ilimi ba. Shi yasa kullum muke magana cewa kamar masu ko wani idan mikiya ko masu yin shirya a Arewa 24, kai duk wanda zai yi magana akan abin da yake da alaka da addini yana ɓata mana rai, matuƙar ba malamin addini ba ne. Ana ganewa ai, mun sha yin wannan magana ba ɗaya ba ba biyu ba, ba su mutanen muke faɗa da su ba, a'a muna faɗa ne na kishin kare addini. Yanzu misali da aka zo aka ce wai gwamnati ta ɗauki mataki a kai, don haka malam ya yi kuskure, kaga ƙarya gwamnati take, malam bai yi kuskure ba. Domin addini malam ya faɗa, ba abin da ya faɗa wanda ya saba wa addini. Malam Daurawa ba kuskure ba, gwamnati kin yi ƙarya saboda ke ba addini kike koyarwa ba. Yana da kyau gwamnati ta san wannan, kuma mu ba za mu ƙi kaya wa gwamnati cewa gwamnati baki san addini ba. Inda gwamnati gyara take so, sai ta nemo malaman addini su zauna su kalli abin da malam Daurawa ya faɗa akan mizanin addini, shin ya tabbata kuskure a addinance? Sannan in za a nemo malaman, kar a nemo masu ɓangaranci, waɗanda za su faɗi gaskiya fi sabilillahi. Idan malamai suka ce malam Daurawa ya kuskure, ya yi kuskure, amma gwamnati ba ta cewa ya yi kuskure, don ita ba ta san daidai ba, ba ta san kuskure ba a addinance, tunda ba demokaradiyya ake yi ba ai. Wannan abin ba demokaradiyya ba ne, ko ba haka ba? Sannan wannan abin da ake yi ba wani tsarin mulki ne ba, a'a, magana ce da ta shafi Islama, kuma ta shafi malinta, kuma ta shafi ilimi. To wannan maganan na gwamnati da suke cewa malam ya yi kuskure, yarinyar ta yi kuskure, mu ba mu yarda da wannan maganan ba. Yarinyar ta yi kuskure, malam bai yi kuskure ba, dan bai faɗi wata magana da ta saba ba. Idan ana so sai mu maimaita wannan magana kuma mu sake maimaita ta, don ba ma ganin ta a matsayin kuskure. Sannan in ma kuskuren ce, a tabbatar da ita a fiskar ilimi, ba fiskar siyasa ba. Kar a shigo da siyasa cikin addini. Na sha gaya maku wannan ba ɗaya ba biyu ba. In dai siyasa tana shigo mana cikin addini, wallahi sai ta haifar mana da matsala. Kaga wannan yana daga cikin matsala. A wayi gari wanda bai san addini ba shi zai tahalili ya gano mai daidai ko mai kuskure, wanda mu ba za mu yarda da wannan ba. Ko da ko menene kai, ko wuta ce a hannunsa, wanda in mun faɗa addini zai ƙona mu da ita, gara mu faɗa addinin ya ƙona mu da ita. Shi fi sauƙi mu bashi wa addini ƙarya. Yanzu kenan duniya ta tafi akan cewa wai BBC su ne alƙalai, su ne masu ɗauko bayanan. BBC, subhanallahi. Kai jama'a, ita wannan BBC tashar wace ce? Tashar arna ce, maƙiya musulunci. Ko da ko suna raɓa addini, amma mun san asalinsu. Don haka malam Daurawa ba kuskure ba, amma a nemi malamai su tabbatar da kuskure yayi. In malamai suka faɗa haka za a karɓa, amma wasu ba za su zo su ce malam Daurawa ya kuskure, kaza kaza, yarinya ta yi kuskure, don haka waye. A'a, ba haka magana take ba. Da kwai gyara, Allah ya ba da iko a gyara. To amma tun da yarinya ta ce ta yi kuskure, shikenan. Sannan daga cikin gefen da mun sani, duk da wani abin ba sai mun faɗe shi a nan ba, waɗanda ya dace a gaya musu a gaya musu. Wasu lafuzza da wasu malamai suka yi sun yi zafi, mun sani, amma dole malami ya kishin addini kuma ya kishin malami dan uwansa. Amma mu ga tsarin Ahlus sunna wal jama'a ba ma ɗaukan matakin dukan wani, Ba mu ɗaukan matakin zagin wani har ma kowai mu ci mutuncinsa, a'a, ba ma yin haka. Sai dai za mu faɗa addini yadda yake, ko da zai ɓata mana rai kuma ya ɓata maka rai bai dame mu ba, amma za mu faɗa addini. Ina fata an gane wannan. Amma ba mu ɗaukan matakin dukan wani mutum don ya zage mu ko don ya zagi malamanmu. Ko da a gabanmu ta zagi malamanmu ba za mu duke ta ba, ba duka za mu ba, amma za mu iya kawo wanda zai maida mata magana irin yadda ya dace da ita. Kamar yadda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana samun fitsararru da 'yan iska siwa Annabi baƙaƙen maganganu, sai Annabi sallallahu alaihi ya ba da wuri ya ce Hassanu dan Sabit dan mai da musu martani. Idan sun yi 5 sai ya zuba musu 10. A gaban Annabi ake wannan. To kaji, idan sun yi 5 sai a zuba musu 10. Haka ake yi. Kaga kenan magana suke yi ana musu me magana, amma ba duka ba zagi. Tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baya mai da martani da duka, mu ma ba za mu mai da martani da duka ba. Amma dai yadda aka gaya mana magana da bate mana ba, muna iya ainihin mai da irin wannan. Shi yasa kullum ba mu yadda wanda bai san addini bai sa baki addini, abin yana bata mana rai. A kawo wasu mata wanda ko hijabi ba su da shi, wai su ke bayani akan aure da zamantakewa aure. Don Allah aure ba addini ba ne? To su ne za su faɗi yadda za a yi ko malamai? Bayan an ce wa yas'alal ulama, eh? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Allah ya gyara zukatanmu. So dai nan take aka ainihin miƙa su Abubakar wajen yara dan su musu rashin mutunci. Lidhalika du'iya Talha ibn Ubaidillah wa Abubakar as-Siddiq bil qarinaini. Daga nan aka sanya musu suna wato al-qarinain. Me za a ce, abokan juna ko? Eh? Makusanta za a ce kenan ko? Makusantan yafi. Haka ake kiran Talha da Abubakar makusanta, domin tare aka ɗaure su saboda addini. To ina ga wannan gaba sai mu tsaya nan ko? Idan Allah ta'ala ya kai mu rana ita so mu ɗora kan wannan gaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.